Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai inganci, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. Ban taɓa jin musulmi ya zagi Jesus ba, saboda haka su ma Kiristoci bai kamata su ringa zagin annabinsu ba. Cewar wata Kiristan Princess Umu Oma. Inda Gimbiya Omo Omo take cewa a harshen Hausa, "Don me za ku zagi wani annabi? Don Allah ku riƙa tunanin tsabtace lafazinku kafin ku ce wani abu. Ya kuma kamata mu riƙa mutunta junan addinanmu, inda ban taɓa ganin wani musulmi ya fito ya zagi Yesu ba a fili ko kuma a online." Ta kuma ƙara da cewa a gaskiya mu Kiristoci mu ne muke nuna wariya a kan juna. Cocin Katolika zai nuna wariya, wani zai fanhi coci, yayin da wani zai fanhi coci kuma za ta nuna wariya akan wani mai ibada a ciki. Deeper Life Coci, ranar da muke koyi da juriya da kuma mutunta kowa na sauran matsayin mutane. Wannan ita ce ranar da al'umma za su zauna lafiya, a cewar Omo Omo. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Mun gode.